Wai an yi masa aure ne bai sani ba. Ai kawai ana gaya maka ya ce sakan lawa yana ba magana ta kare ba. Idan aka ɗaura maka aure baka sani ba, shine ai nace ka jira mana. Idan aka ɗaura maka aure baka sani ba, in dai ka karɓa shikenan. Kana fahimta ko? Amma ka ce baka karɓa ba, bai yi ba. Idan ka ce ka karɓa shikenan. Ba dole ba ne sai kai ka sani a lokacin da ake ɗaurawa. Kuna fahimta? Yawwa, wani malami na lokacin da nake ƙarami, matarsa babar mu ce, tana da kirki. Na zauna a wurinta, ta ta mana kirki lokacin na ƙarami. To sai daga baya suka zo suka samu matsala, sai auren ya mutu. Kuma daga baya malam ɗin yana da gurbi. Shikenan na je gaishe ta lokacin ita kuma ba miji. Ya ce, "Wai baba, ya ne kan?" Ta ce, "To ai wallahi muna nan dai." Na ce, "Ni ya malam ne?" Ta ce, "Wallahi to ai malam ne yaƙi." Ce, "Malam yaƙi?" Ta ce, "Eh." "Ke kina so ne?" Ta ce, "Ina so mana malam ka." Eh, na kira wani abokinsa, na kira wani abokinsa, na haɗa, na ce, "Ku zo mu ɗaura aure wa malam." Wallahi sai da aka ɗaura auren na aka masa waya. Kuma irin wanda sun fi ƙarfinsa ne, bai isa ya ce musu no ba. Ai akwai irin wannan. Na kira na ce, "Allah ya ga ta mala." Ya ce, "Ya?" Na ce, "Na maka aure. Babarka ko?" Na ce, "Wallahi mala, an ɗaura auren nan." "To wallahi kai ka biya sadaki." Na ce, "A na biya ma." Nan na sako ta a mota kawai na kama masa ita ta kare. To tun da ya karɓa shi kenan yayi. Baran ga muku wani malami ba ne.